Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran mujallar Matashiya, inda za a ji cewa tsohon gwamnan Bauchi ya tsallake rijiya da baya. Gwamnatin tarayya ta dakatar da haska wani fim a sinima. 'Yan ta'adda sun kashe sojojin Nijar kimanin 89. Kanin labaran kenan aka saurara, sai kuma a gyara zama domin kallon cikakkunsu tare da ni Maryam Muhammad. Gwamnatin jihar Kwara ta yi kira ga malaman makaranta da su kaucewa yin addu'o'i na addini da wa'azi a makarantun gwamnati. Hakan ya fito ne ta bakin kwamishiniyar ilimi da ci gaban al'umma, Hajiya Fatima Bisola Ahmad. Ministar ta ba da umarnin cewa za a dinga addu'a ne a duk safiyar ranar Litinin a makarantun gwamnati. Haka zalika, ministar ta ce babu wani addini da aka tsayar da shi za a dinga addu'a da shi a makarantu. Don haka take ba da umarni ga shugabannin makarantu da su tabbata sun bi umarni. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Bauchi ya tsallake rijiya da baya sakamakon wani hari da wasu matasa suka kai masa a jiya Litinin. Harin ya biyo bayan wani zaman kotun koli da aka yi na yanke hukunci sakamakon gwamnonin da suka shigar da ƙara. Tsohon gwamnan ya fito ne daga cikin kotu yana ɗaga hannunsa. Nan take fusatattun matasan suka fara jifansa da duwatsu, yayin da jami'an tsaro suka yi awon gaba da shi don gudun kada a yi masa rauni. Wasu dai na ganin cewa abokan hamayya ne suka kawo masa farmakin. A gefe guda kuma, gwamnatin tarayya ta ba da umarnin hana haska wani fim mai suna Sugar Rush a sinima. Daraktan hukumar tace fina-finai na ƙasa, Adebayo Thomas, shine ya ba da umarnin hakan. Hakan ya biyo bayan yadda fim ɗin ya nuna gazawar hukumar EFCC akan aikinta. Fim ɗin dai an kashe mai kuɗi kimanin naira miliyan 60, kimanin naira miliyan wato 160, wanda Kayode Kasim ya ba da umarni. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bibiyar dukkanin shafukanmu na sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Gwamnatin tarayya za ta ƙara haraji ga ma'aikatan ƙasar nan biyo bayan sa hannun da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi sabon tsarin biyan harajin na shekarar 2020. Tun watanni 2 da suka gabata ne Majalisar Wakilai ta miƙa wa shugaban ƙasa kundin da zai sa hannu kan ƙarin kuɗin haraji. Cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman akan kafafen yada labarai Femi Adesina ya fitar, ya ce wannan ƙarin kuɗin haraji da aka yi zai taimaka wajen samarwa da gwamnati kuɗin shiga da gudanarwa da manyan ayyuka kamar kiwon lafiya, ilimi da dai sauransu. Daga ƙasashen ƙetare, hukumar tsaron jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa adadin sojojin da aka kashe musu sun kai kimanin 89. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai gwamnatin ƙasar ta ce sojoji 25 ne suka mutu a wani farmaki da aka kai da 'yan tada ƙayar baya suka kai a sansanin sojoji. Harin makon jiya shine mafi muni da aka kai a baya-bayan nan wanda aka halaka sojojin ƙasar da dama. Har yanzu babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin harin, sai dai ministan tsaron Nijar Isufu Katambe ya sha alwashin sojojin za su kai farmaki kan 'yan ta'addan. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. Tsohon gwamnan Bauchi ya tsallake rijiya da baya, inda aka ji cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da haska wani fim a sinima. Daga ƙasashen ƙetare kuwa an ji cewa 'yan ta'adda sun kashe sojojin Nijar kimanin 89. A madadin wanda ya tace labaran, Ahmad Haisam, sai ni da na karanto Maryam Muhammad nake cewa sai an ku.